Girma. Allah ya kira sammai ne, sama tacce ta yi mata girma zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi
Aka ce da ƙasa kina ɗauka, tacce afuwar karabbani. Kalli ma dutsen ga mai ƙarfi, a ranar ta kiyaye rauni zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi.
Jahili mai kutsa ruɗani, ɗan adam ya ɗau amanar tan, amma san bai kiyaye ba, ya warware alkawar tuntun zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Amanar annabawa ne da mala'iku masoya na zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Allah ya ɗora alƙawali kan Muhammadu na gaban kowa. Mai wulaya alimi na biyu ya zanci lasa akan kowa zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Sun tafi duk halittu kaf, kowa ya yarda bai ja ba. Mala'iku da manzanni sun yarda ba sa yi gaba ba zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Annabawa sun riƙe kamkam ga wulayar annabin ƙarshe, sun amince ba da wasa ba za su girmama annabin ƙarshe zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Allah ya sanya shaidu ne ga alƙawali akan kowa, riƙon manzo da ‘ya'ya ne ya zanci las akan kowa zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Allah ya ce mala'iku ku yi shaida kan halittuna, ran kiyama kar su ce samsam sun mance alƙawar ɗina zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Muka soki a alamul mulki wannan duniya ta ruɗani, domin ya jarabci bayi ne a ga mai ƙarfi da mai rauni zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Ɗan Adam ya zo karo na biyu a halitta mai sifar laka. Shi Muhammad na cikin haske alamul ashbahi tsatsarka zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Muhammadu shi da ‘ya'yanai suna zikiri cikin hadara. Farkon duk masu yin zikiri ga Allah can cikin hadara zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Sun riga duk bayu wajen bauta ga Rabbani, dubannin shekarun haske na ibada babu saɓani zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi
Sannu da ƙoƙari, Siraj Doro.
Da shi da barwanai ga Muhammadu sun ka koya ai salon zikiri ga Rabbani a waje nai sun ka koya ai zaki.
Sani Nasiru, wa alaikas salam.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Allah ya sanya hasken su a cikin Adam yana laka, ya umarci dukan mala'iku da yin sajada ga tsatsarka zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Iblis ya zo da ruɗani domin shi bai ya amince ba, Shaiɗan ya faɗa ruɗani bai san girman ma'aiki ba zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
La'ana ta sauka kan Iblis, Allah ya kori tsinanne. Hadarata ta yi ma nisa don ta biyar ma'aiki na zaki.
Abu Haidar, barka.
Ali mai girma na annabi.
Ka wuce wargi
A cikin jinsi na bil'adama, ƙabila yana sahun farko, ya warware alƙawar, shi ma ya ƙaryata annabin farko zaki.
Ali mai girma na annabi Wuce wargi
Ahmad Isa.
Samiri bai Sako ba, ya warware alƙawar shi ma.
Tela ya harkoki.
A wannan al'ummar ƙarshe raƙumi ya yi kangara shi ma.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi.
Bayan da aka yi kiran ƙarshe a Gadir Khum babu saɓani. Bayan da aka yi hajin ƙarshe a Gadir Khum babu ƙaulani zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Manzo ya tsaye da zuga ta yi a Gadir Khum don kiran ƙarshe.
Hassan Hassan.
Allah shi ya yi kiran farko, Muhammad ya yi kiran ƙarshe zaki.
Jamilu Yakubu Kanyawa. Shehu Royal, barka da isowa.
Mai girma na annabi ka wuce
Hamma Ali.
Allah ya ce Rasulallah ya Haka i da saƙo.
Haidara. Haidara. Wa alaikas salam.
Allah shi zai kiyaye ka daga makircin surarrauna zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi
Za shela zuwa ga duk
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya nuna muna wannan dare na ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 7 ga watan 6, miladiya 2026. Muka haɗe majalisi na 101 a wajen fili na musamman na tambaya da ansa. Ya ‘yan uwa masu mutunci, wannan fili ne na musamman da muka zaɓi mu yo kusa ga masu saurare, mu yo kusa ga marayun iyalan gidan annabta, saboda in suna da tambaya abin da ba su sani ba ga addininsu su yi, idan suna da wani shubaha da yake damunsu su zo da ita, tana iya yiwuwa ya zan mun sani. Wannan ya sa muka zo kusa, kuma a dukkanin waɗannan majalisoshin buɗaɗɗu ne, ba a haddade su a iyakance da cewa yau za a yi magana ne ko tattauna abin da ya shafi aƙida ko mazhaba. A'a, duk abin da ke da alaƙa da addinin Musulunci, muna maraba da wannan a wannan fili ɗin. Aƙida ne, abin da ya shafi fiqhul islami ne, tarihi ne, siyasa ne, duk a wannan jalsa ɗin muna tattaunawa a kansa. ‘Yan uwa masu mutunci, a koyaushe kafin in faɗa wannan filin mai tarin haɗari, nikan tunatan da kaina da kuma masu saurare na magana Asadullahi Ghalib Haidarul Karrar Ali bin Abi Talib alaihi salam, lokacin da wani zai masa tambaya, sai Imamu Ali alaihi salam ya ce masa: "Sal tafaquhan wala tas'al ta'annutan." Ka yi tambaya don ka sani, kada ka yi tambaya don ta'annuti. Ya ce masa: Jahilin da ke tambaya don ya sani yana da kama da malami. Malamin da ke tambaya don ta'annuti yayi na da kama da jahili. Ashe a wannan filin, daga irin nau'in tambayan da za ka yi, yana iya sawar jahili ya yi kama da malami, kuma yana iya sawar malami ya yi kama da jahili. Allah ya kare mu daga yin zamiya da talallaɗiya a wannan fagen da waninsa, ya zama cewa mu sauke nauyin da Allah ya ɗora muna ba tare da son rai ba. ‘Yan uwa masu mutunci, Imam Jafaru Sadiq alaihi salam yana cewa yana daga alaman jahili ansa tambaya kamin ya gane me aka tambaye shi. Haka alama ne na jahili bijire ma ansa kamin ya san ko kamin a nusan da shi me ake so a gaya masa. Duk wayannan irshadat sun zo daga imaman tsira, imaman shari'a ɗarkaka, domin su gwada muna huɗuran da ke ga fili irin wannan na tambaya da ansa. Saboda haka wanda yake da tambayansa akan aqida ko akan abin da shafi fiqhul Islami ko tarihi ko siyasa ko wata shubha, ko kana son ƙarin bayani ga wani mawqifi namu, ko za ka yi naƙadin wani mawqifi namu, ko buɗaɗɗen muhawara akan duk abin da ke da alaƙa da addini, la fakhran, muna shirye, zaman jiran ku muke yi a wannan fili ɗin. Ga Shehu Royal ya ɗora namba mai alaman ƙari 227 95 57 0, sai ku sa 313 ƙarshe. Ana kiran mu ne kawai a manhaji na WhatsApp, kuma ba ma buƙatan kiran bidiyo. Saboda ka ‘yan uwa, zan buɗe layi kamar yadda muka saba domin muminai su kira, da ma waɗanda ba su ba, duk muna jiran su a wannan filin. Amma koyaushe ina faɗa, na'am. Salamu alaikum. Na'am. Ina zuwa, kamar layin ya tsinke baka, ina zuwa. Salamu alaikum. Eh, mun sani, kaman babban speaker mu muka rabu da ita.
Okay, shi.
Ya, to shikenan, yanzu ka dawo kan speaker, mu je. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa ke magana?
Ina magana da Garba Shehu daga jihar Bauchi.
Malam Garba Shehu, Bauchi. To Malam Garba, barka da dare.
Yawwa, barka da yamma.
To barka kare, na'am.
Ina jaddada mubaya'a na ga Annabi da iyalan gidansa.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Baiti.
Yawwa, tsinuwan Allah ga tsinannu zindiƙai fasikai fajirai Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'anan wabila arrafidi, hayyaka Allah.
Yawwa, masha Allah malam.
Na'am.
Yawwa, dama kawai na kira ne malam in yi tsinuwa kawai ma wannan mataimakiya.
To Allah ya nauye ya lada, Allah ya ɗora saman mizani. Mun gode sosai. Bari mu ɗau waɗannan.
Sannan ko Amin, amin. Yawwa, sannan kuma malam, wato akwai abin da wato ni har yanzu na fahimta ba.
Menene?
Wannan karatun sufayen da Allah bai sa ka yi shi ba sai yanzu da aka zo, kaga kenan Allah ne ya bari daman sai duk duniya an nuna waye munafiki, waye mai gaskiya. Duk abin da kake faɗa gashi yanzu ya tabbata.
Ya tabbata ko? Alhamdulillah. Ai shine nan ma Allah godiya. Kuma yanzu na ce nauyi ne kan waɗanda jiya ke yaƙana su zo su faɗa ma mabiyansu ɗayan biyu, ko su ce ko da sufaye sun faɗi haka ba ɓatattu ba ne, ko su ce sun yarda da aƙidan.
Yawa, duniya ta ɓare gida biyu, in mutum zai zo ya
Kawai in za ka shi'ancin nan ka yi, in za ka bin Ahlul Baiti ka bi, in ba kai ka tafi tambaɗan ka kawai.
Kuma tambanan ka.
Kawai halas. Na gode. Mun gode sosai. To insha Allah za mu ɗauki wannan. Na'am. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ma wa ke magana?
Fatan an wuni lafiya.
Alhamdulillah.
Akramakallahu, sunana Ahmad Nasir Muhammad daga nan Katsina.
Ahmad Nasiru Muhammad.
Muhammad.
Eh, Katsina. To ba Katsine, muna sauraren ka.
Na'am. Na'am, akramakallahu, da yake ba mu samu maku ta'aziyya ba, muna yi maku ta'aziyyar rashin
Lafiya, Allah ya
Ina godiya sosai, Allah ya karɓa. Amin, ina godiya, Allah ya karɓa.
Allah ya ƙara haƙuri.
Amin, amin. Na'am.
To, akramakallahu, kuma muna taya ku murnar Ghadir Khumm ita ma dai.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Bait salamullahi alaihi. Na'am.
Amin ya Allah. Kuma mun ga karatun su kai shi ma muna godiya.
Okay, wannan kuma wajibi na ne.
To, akramakallahu, tambaya ta farko ita ce, akramakallahu, daga nan da nakisin da qasidin da kuma marikin, waɗannan tawagogin guda uku. Akramakallahu, su ya matsayin su yake? Ina nufin kamar misali za a ce sun bar musulunci ko kuma dai su munafukai ne masu laifi?
Kana
Kuma da Ɗalha da Zubair kafin a kashe su sun tuba. Yawwa, sai kuma tambaya ta biyu. Akramakallahu, na ji a wani karatun ku da kuke ba da da kuka yi matakin wannan gaba da take a tsakaninmu me ya haifar da ita. Na ji kun ba da wata kissa ta Imam Khomeini da wani babban malami inda sai suka yi wani musanyen maganganu cikin hikima. To, abin da nake son sani, akramakallahu, shi wannan malamin da ya ce ma Imam Khomeini a Abazar ka bi sannu sannu, shi kuma ya ce mai Salman ka motsa. Daga baya ya dawo ya bi gwagwarmayar Imam Khomeini ne ko kuma dai sun ci gaba da kasancewa ne a haka a yadda suke?
To.
Sai kuma akwai tambaya ta uku, na manta ta.
Ka ƙarasa?
Akwai tambaya ta uku, na manta ta.
To kenan ka manta, malam. To shikenan. To yanzu abin da kake tambaya akan qasitina wal mariqin. Wayannan runduna ta Aisha da Talha da Zubairu da wanda suka biyo su, su ake kira alqasitin. Su ake kira, na'am. Alqasitun ba, akwai alqasitun, almariqun, akwai annakisin. Baka ambaci wannan ɗayan ba. Su annakisin su ne rundunan Aisha da Talha da Zubairu. Alqasitun su ne rundunan Muawiya. Almariqun su ne Khawarij. Ka gane? Duk cikan wa'annan a bisa mizani kafirai ne. Ka koma a ziyara a jami'a, yana cewa wa man jahadakum kafirun. Ku a'immatul Ahlul Baiti, duk wanda yi musun ku kafiri ne. Da haka musun da Aisha da Ɗalha da Zubairu suka yi wa Imamu Ali alaihi salam, suka kirayi runduna ta iyan banza 'yan iska suka yaƙe shi, ya kafirtar da su. Ya kafirtar da Muawiya da rundunansa, ya kafirtar da Khawarij. Dan musu ne ga muqam ɗin wulaya ta iyalan gidan annabta. Musun shi kafirci ne, yana na ziyara a jami'a. Ka ji wannan?
Na'am, akramakallah.
Sannan maganan cewa wannan kissa da ni taɓa badawa ta wani lagas, ban da wannan labari. Ba ni da wannan labari. Mutane suna shaddada waye bi abin nan. Wannan fa da awa babu wani wanda ba ma'asumi wanda dole sai an bi shi. Ko ku sa wannan a hankalinku. Ba wani mutum wanda ba ma'asumi ba ne wanda dole wai in ya zo da wani tunani ko da'awa sai an bi shi. Ko waye, babu shi. Saboda haka iya ni abin da na sani na karanta a wannan kissa, sun yi mubadala ɗin ra'ayi mai kyau. Wangana da ra'ayin wangana da ra'ayin a yi gwagwarmaya a kawai, wangana da ra'ayi ganin cewa ana zuban da jini. Suka yi wannan mugadala a tsakaninsu kyakkyawa, ba da gaba da ƙiyayya ba. Ni abin da kansu in faɗi a nan, wannan malami ya bi shi, bi shi, wannan bai dame ni, ban karanci wannan ba. Kana iya, tunda na faɗe su, ka bibi tarihin sai ka gani insha Allah. Amma ban je wannan wurin ba insha Allah. To, da alama malamin bai tare da mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da Allah ka kashe sautin nan, da Allah kashe sautin nan. Ka kashe ko in katse ka. Na'am. Assalamu alaikum.
To, akramakallah, network ɗina ne ya
To, na amsa tambayoyinka waɗanda kan min.
To shikenan, har ta Talha da Zubair din.
Duka na ansa, in ka za ka saurara, in ba su tuba ba.
To.
Talha da Zubairu da Aisha ba su tuba ba, dukansu sun mutu a bisa wannan munifaq din nasu.
Allah ya fara musu.
Amin, amin, na gode sosai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alhamdulillah, amma matsalan kawar baka ba mun baka bisa ga sautin ka, baka bisa babbar speaker, bari mu gani. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da yamma.
Barka ka dai, wa ke magana?
Hussein Sa'id daga Kano.
Husaini
Daga Kano.
Sa'idu Kano.
Daga Kano ba?
Barka da dare.
Malam, hanyar lafiya.
Alhamdulillahi.
Ina miƙa saƙon ta'aziyya ta zuwa gare ka malam, Allah ya kama ka Allah ya wata maka.
Ina godiya sosai, Allah ya karɓa.
Amin, amin. Ina ma kawai sai na barin duban mata ta'aziyya malam.
To mun gode.
Ba taɓa kira ba sai
To na gode sosai, ina godiya Malam Husaini. Mun gode sosai. To Allah ya karɓa, muna godiya. Insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, akramukallah, barka da warhaka.
Ma barka ka dai, wa ke magana? Wa ke magana? Malam, ko baka jin mu?
Idris Dandinga.
To muna ta magana. To mun ji Idris. To mun ji yanzu eh.
Yawa. To malam, muke cewa wai menene hakikanin da maganar da ake ake shi kuma kafin Aisha suna tambaya biyu.
Malam Idris, ba a jin ka, muryanka yana yin kamar na robot, ba a ji. Ba a ji. Ba a ji, ka sake kira, bari mu ɗau wani. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam ya shek.
Na'am, wa ke magana?
Aliyu daga nan Yamai.
Ba mu ji ba. Ya Allah.
Ina ma malam fata alkhairi.
Muna cewa ba mu ji ba, wake magana tukuna, masu saurare su san wake magana.
Sunana Aliyu daga nan Yamai.
To Malam Aliyu, Niamey, Niger.
Ina malam barka da wannan kwanaki na Gadir Khum.
To muna godiya Allah, muna ma Allah godiya da ya saka mu daga cikin masu riko da wula Amirul Mu'minin Ali alaihi salam.
Sai an jima.
To sai an jima malam, mun gode sosai. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, wa ke magana?
Ana magana da Ibrahim a Kaduna.
Malam Ibrahim, Kaduna, Nigeria.
Eh, Najeriya, barka da warhaka.
Barka ka dai.
Karatu yana tafiya yadda ake.
To masha Allah. Muna jin ka Malam Ibrahim. Ga alama Malam Ibrahim.
Halaccin musaya.
Musayan me?
Misali, ina da marsaban shinkafa misali, sai wata kalar shinkafa wacce ba irin tawa ba ce. Shin ya halasta mu yi musaya? Hello, kana ji ya
Eh, ina jin ka.
Yawa, ya halatta mu yi musaya?
Bai halitta ba.
Misali, dukkan su shinkafa Sai mu yi musaya wata
Na gaya maka. Shi na ce maka bai halitta ba tunda jinsi ɗaya ne, bai halitta ba.
Ok, to na fahimta. Yawa, to Allah ta'ala ya saka ya Ƙoƙari sosai, ana karuwa.
To muna godiya. To mun gode sosai. Muna godiya Malam A gaida mutanen Kaduna gaba ɗaya. Kuma Malam Ibrahim, muna godiya sosai.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki. Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi. Mai alƙalami kafin farko saka baitukan gasi ƙarko gidansu Ali. Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki. Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi.
Malam Rabi'u Gwarzo, barka da dare.
Alƙalami kafin Saka baitukan.
Na'am, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wake magana? Na'am, wake magana?
Eh, Muhammad Haidar ne daga ƙasar Ghana.
Malam Muhammadu Haidar, Ghana.
Ya kuri tambaya na ne ba. Game da shi wannan maganan da bawan Allah nan na Najeriya Abdul Fatih yayi. Mahdi alaihi salam. In ya yana cikin almajiran Shehu Ibrahim Nyass. Wannan za a iya cewa mutum ya fita kan hanyar millar musulunci ko ba za a iya cewa ba?
To, ka san gaskiyar magana ba fa shine yayi maganan ba. Kuma wannan karatun ban sani ba, jiya ka saurari karatun da an ka yi?
Eh, jiya gaskiya ban ji daɗi ba, na gan audio cikin group ɗin WhatsApp amma ban samu na saurara.
To haka saurara duk abin da yake wannan ɓangaren yake tambaya, mun tattauna a kansa jiya.
Na'am.
Mun yi magana a kansa ya kai awa 1 da wani abu.
Na'am.
Ha, in ka saurare shi yalla da wannan tambayan bata taso ba da wannan kaifiya.
Haka ne. Ya kuri.
To.
Ne kuma.
To, tambaya na biyu, muna ji.
Wani kaulin Imam Mahdi alaihi salam ya fito jikin Abdallah ne, wani wurin kuma wai ya fito Askar, Imam Askar alaihi salam. Amma na ganci littafin su Azabul Aura ɗin nan. Ya ce abuhu al'ad. To, ina son samu sahihanci shi ne ta wurin sunna. Wannan ya fi ƙarfi ne ko dai Abdallah ne ya fi ƙarfi?
Idan ban yi kuskure ba, shin kana nuhin cewa sunan mahaifin sahibul asr wa zamanin Abdullahi ko kuma Hassan shi kake tambaya?
Eh, wannan ya fi ƙarfi.
To shi zanga ka saurare ni da kyau, ka saurare ni ka ji. Yadda zancen yake, shi Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi ya ba da labarin bayyanan ɗaya daga ‘'ya'yansa shine Muhammad, ya ce yuwadu ismuhu ismi, ma'ana shi takwaran manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam wa alihi, sunana yana yin daidai da sunan shi ɗaya da sunana.
Na'am.
Lokacin da Abdullahi Mahad ɗan Imamu Hassan al-Mujtaba
Na'am.
zai yi saura ko tawaye ga gwamnatin Banul Abbas,
Na'am.
sai ya za'ama cewa yana da ɗa Muhammad Nafsu Zakiya.
Na'am.
Sai ya ce wannan ɗan nashi Muhammad Nafsu Zakiya shine mahadin da ake jira, wanda Annabi ya ce zai karɓi, zai karya zalunci.
Na'am.
Wurin da a tabbatar da wannan ɗan nashi, nan ne aka zo da wannan magana yuwaɗi ismuhu ismi wa ismu abihi ismu abi.
Na'am.
Domin shi Muhammad Nafsu Zakiya ɗan Abdullahi Kamil ne. Kenan sai ya zama cewa wannan mahadin na bogi shine Muhammad Nafsu Zakiya. Sunansa Muhammad, kaga yayi muwafaka da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wa ali, an samu ɗai ko?
Sai kuma aka zama shi baba ne sunansa Abdullahi al-Mahad, dan Imamu Hassan Mujtaba alaihi salam. Ishtibahin da batan da ya zo ma ahli sunna ko 'yan ɗariƙu ta wannan ɓangare ne. Su wannan mahadin bogi ne, tuni an murƙushe shi wa, an kwa gama murƙushe shi, na yi karatu a kai. Tuni Abu Jabir Mansur ya gama murƙushe wannan mutumin. Idan haka su a gunsu da ya faɗa, mahadin da suke jira ba shi ne wanda muke jira ba. Eh, amma ɗai suke da Kiristoci da Yahudawa. Kaga irin yadda Yahudawa da Kiristoci ke jira annabin ƙarshe ko?
Na'am.
Ya zo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka ce ba shi ba ne, ba su yadda ba.
Na'am.
To shi ajiran da 'yan ɗariƙa ke ma mahadinsu. Wannan mahadin mai wannan siffar nasu, mai zama muridin Tijjani, wallahi babu shi ko ba za a yi shi ba. Wanga mahadin da zai zo, wallahi Tijjani daidai da ɗaukar takalman shi bai kai mukami ya zama mai ɗaukar takalman sahibul asar wa zamani ba. Wai Tijjani bai kai ba, ba a ma labarinsa, munafuki.
Na'am.
Saboda haka waccan riwayan da kake ji ta yuwadi ismuhu ismi wa ismu abihi ko wa ismu min wanda take nufin cewa sunansa yana daidai da sunan manzan Allah, kuma sunan babansa na da ya muɗabaka da sunan baban manzan Allah sai alaihi wali, mahaifin manzan Allah sai alaihi wali. Wannan daga su wannan saura ta Hasanawa ta Muhammad Nafsu Zakiya, a nan ne suka kirkiri wannan riwaya din, suka haifar da wannan rudanin da aka kauce mu wannan rudani. Sahibul asr wa zaman Muhammad bin Hassan yake, ba Muhammad bin Abdullahi ba. Kuma da gaske 'yan ɗariƙa mahadin da suke jira Muhammad bin Abdullahi suke jira, ba Muhammad bin Hassan ba. Da gaske ne. Amma ka kalle su irin yadda Yahudawa sun ka jiran manzon ƙarshe, irin yadda Kiristoci suka jiran manzon ƙarshe, to shi zai faru ga 'yan ɗariƙa.
Na'am.
Eh, in dai mahadi ne mai zama muridin Tijjani ko wani kadangare Inyasi, wallahi har abada babu shi, babu shi.
Na'am.
Babu shi.
Na'am, afwan Sheikh. Inda na ɗan rikice kaɗan ne. Inda suke cewa cikin baitin nan, Aliyu Taki wal Askari abuhu Abul Mahdi. Na ga ya kawo al Askari Abul Mahdi cikin wannan baitin a wal Auradin nan.
A cikin Azabul Aurad.
Eh, yake ce Aliyu Taki wal Askari Abul Mahdi. To shi na ga kamar ya da magana da shi Abdul Fatih ya faɗi. Ga shi nan shi Shehu Tijjani ya ce Askari Abul Mahdi.
Ina duba littafin ne. Ahzabun wa Auradun ko? Ka san ƙaramin littafi ne. A ba damuwa, ina gane maganan inda yake cewa wa sayyiduna al-mahdi ko?
Eh, to bisa wa sayyidul Mahdi nan.
Eh, ina zuwa, bari yalla zan gan shi da wuri. Da yake ƙaramin littafi ne ko wasu littafai sun mun danne shi. Rubbama ƙaramin littafi ne. Yalla na canza mai wurin zama. Na manta inda na aje shi kenan bidabt. To, kana ji na, malam?
Na'am.
Dama shi duk irin waɗannan ababuwan waɗanda suke na ruɗu. Ita wannan waƙan asali ba tashi bace.
Na'am.
Ba wai ƙardaɗin Tijjani ba ne.
Na'am.
Ina fata ka fahimce ni. Kuma ba ita ɗaya bace a cikin wannan karatun zan koma kawo wani nazami na sufaye da suka kawo imamai 12 gaba ɗaya.
Na'am.
Kuma irin wannan kurciya da ake yi ana ta cewa 'yan ɗariƙa ai Tijjani ɗan Shi'a ne, gaskiya ba haka ba ne. Wannan baitocin ba su nuna shi'ancin Tijjani. Tijjani ahli sunna ne, ɗan ba Maliki.
Na'am.
Ahli sunna ba Maliki. Za ni zo akan wannan nazamin, kuma zan zo da ƙarin wani nazami daban wanda shi a wannan duniyar namu na Hausa ba a ma ambatonsa. Amma akwai wani nazami daban na sufaye da suka jero sunayen imamai 12, ba iya wanga nazamin da zo a cikin Ahzab wa Auradun ba, zan zo da shi in Allah ya yarda. Ina ba da mala ya fahimce ni. Na'am.
Fahimci sosai. Ya haƙuri, tambaya na na ƙarshe ne.
To, menene?
Shi wannan kaɗi zai yi in misali mutum zai samu ya yi da wayanda ke wannan ra'ayin sunan.
Eh, iskali ne babba, domin ana ai ya faɗi cewa ya kira shi da Ibn al-Askari. Kiransa da Ibn al-Askari, al-Askari shine Hassan al-Askari, ma'ruf, imami na 11 daga imaman Shi'a. Can kuma da suke magana ɗin Ibn al-Mahdi, kaga alwala ta kwance.
Haka ne.
Tanakudi irin wanda ka saurari wannan karatun har a hatamul wilaya, yadda suka dinga tanakudi, tabbatarwa da korewa. Duk na zo da shi a jiya. Saboda haka wannan ma yana ɗaya daga cikin wannan magana. Wannan nakta ce ka kawo muhimmiya jiddan, iskali ne babba. Dan lalle a nan ya kira shi da cewa Mahadi bin dan me yake suna, karanta min baitin.
Al-Askari wal Askari.
Ban ji ba.
Sayyiduna al-Mahdi allazi wal Askari Abul Mahdi.
Alhamdulillah. To kaga wannan maganan da ya zo da ita cewa da Askari baban Imam Mahadi, ya kadai ya rushe waccan magana ta sufa da suke maganan mahadinsu ɗan Abdullahi ne. Iskali ne wannan. Iskali ne wannan, nakta ce ka zo da ita muhimmiya. Malam Muhammad Haidar.
Na'am.
Eh, na'am.
Na gode sosai.
To, muna godiya.
Ina roko ne kuma wasu masadir da zan iya samu neman ƙara dubawa.
Masadir kamar na me? Kamar na me?
Littattafai min jihar sunna, ba namu.
Eh, kawar magana akan mi?
Kan batun tabbatarwa Imamu Mahdi baban shi na Al-Askari, ba Abdallah nan ba.
Na'am, ai wannan duk riwayoyin da ke da kwai mu'tabirai haka suka zo. Haka suka zo. In kana son ka gano daga wani, in baka littafi ɗaya da yi wannan bayanin kurkusa, nemo wannan littafi da ake kira Adwa'u ala Sunnatil Muhammadiyya aw Difa' anil Hadis na Muhammadu Aburiya Al-Misri. Can ƙarshe ƙarshen sa ya tattauna wannan mas'ala ta Mahadi bin Hassan ko bin Abdullah, ya zo da ita, amma dai hakikanin maganan shi Abdullahi Mahad, uban Muhammad Nafsu Zakiya, shi ya kawo wannan iskalin. Yana so a maɗane mubaya'a waɗanda kuma an yi ɗin, amma an murƙushe shi, an wuce wurin. Wannan shi ne.
Mun gode sosai.
To, mu muna godiya, Malam Haidar, hayakallah, hayakallah.
Da zan ramko, zan sabko, akwai bashin da zan ramko, zaki.
Aliyu mai girma na annabi, ka wuce wargi.
Ta tabbata tun a can farko Ali Allah ya yi ma girma, ya tashi cikin gidan girma tun babu mutum da aljamma, zaki.
Aliyu mai girma.
Shi aiki ya samu kuɗin sai na bidin tsayin da yake. Na'am, salamu alaikum.
Abu, assalamu alaikum. Ya Sheikh, ni ne na dawo, Ibrahim daga Kaduna.
Ok, Malam Ibrahim Kaduna, ka dawo, to muna jin ka.
Yawa, na manta ya Sheikh, ban tambayi hukuncin ba. Misali in ya zamto ni ina son in shuka wannan shinkafar ne, sai ya zamto ni bani da irin wancan, ga kalar da nake da ita. So ya hukuncin yake?
Malam, ai mun gama amsa ma cewa duk wani musayar jinsi da jinsi ne bace. Ni za mu gaya maka kuma yanzu.
Ok, to misali yanzu ya halatta shi ya faɗa min kuɗin kayansa, misali ni ma in faɗa masa nawa, sai ya zamto kowanne.
Shin malam, me zai hana ka sai da taka ka sai tashi? Me zai hana? Wannan ko wani tawili ne na cin lokaci, Malam Ibrahim. An faɗa ma duk musayin jinsi da jinsi riba ce. To kuma ka zan kana muna magana shibka ce iri wancan kala da kala da kaza. Duk shinkafa ce ka ce. Ta in ko shinkafa ce mun ce ma haramun ne, magana ya karasa ta zama riba.
Ok, to sai magana ta biya Sheikh. Na ji wani yana maganar cewa kamar halaccin haɗa azahar da la'asar, magariba da isha, wai wannan addini ne Shi'anci. Kamar Su Ahlus Sunna ba su da wannan maganar, kaman addini ne na Shi'a.
Eh, wanda ya faɗi wannan, in ya faɗa jahili ne, bai san sunnancin ba ma. Ya koma a cikin Muslim, akwai riwaya wadda Muslim ya yi, ya ce Ibn Abbas ya ce manzan Allah ya muna sallah sallallahu alaihi wasallam wa alihi raka'a takwas, ya muna raka'a bakwai a Madina, ba a cikin tafiya ba, ba tsoro, ba iska, ba wani izuri. Aka tambaye shi me yasa, ya ce mu ma mun tambaye shi, ya ce dan kada a sa muku kunci a addinin ku ne. Maganar jam'u baina sallatai ni tabbace yake a cikin turasu ɗin ahli sunna, ba wai a Shi'a kawai ba. In ka ji wani ya ce wai wannan a duniyar Shi'a ne, to jahili ne, bai karanta Muslim ɗin ba. Yana na Muslim.
Okay. Kenan daman ka san yawanci su sukan ce a saba wa Shi'a saboda ka ai kama da su.
A to ai shi wannan inda ya faɗi haka, ai shi wannan jahili ne da ka bashi uzuri, bai san ko sunnancin bai sani ba. Cewa haka addinin Shi'anci ne ya nuna cewa shi bai san abin da ke cikin sunnancin ba. Da ya ce eh haka ne, amma mu ba ma yi. Khas sunna annabi ce, amma tun da 'yan Shi'a sun ƙauna yanayi mun bar musu, dama annabin namu ne.
Na'am, Allah ya saka.
Na gode. Na godiya sosai. Yawa. Malam, kiran nan naka yake ɗauko wallahi. To tsaida ka zan yi dan kiran ya ƙi ɗaukuwa, bari in kace ka. Ya ƙi ɗaukuwa da kai haƙuri.
Haske kafin rana ta zan haske, tauraro baya yin haske, har wata san baya yin haske, zaki.
Aliyu mai girma, Annabi ka wuce wargi.
Aurado.
Ba a sami ƙasa da sammai ba, ba a sami mutum da aljan ba. Jibra'il ba shi bai zan ba, Mika'il ba shi bai zan ba, zaki.
Aliyu mai girma, na annabi ka wuce wargi.
Babu suna, babu mai suna, san ba wani banda Rabbana, al'arshi ba shi ba su.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. Eh, barka ka dai. Wa ke magana? Barka ka dai. Wa ke magana? To, Mubarak Gure, kana lafiya? Barka da dare.
Barka da yau. Muna jajanta na rashin mahaifiya.
To, na gode sosai.
Da sauran yan uwa da suka samu a lafiya.
To, na gode.
Allah ya musu da rahama.
Amin, amin.
Ya kara mu gyara.
Amin. Akwai tambaya ne?
Sauran a babu tambaya dai.
To, muna godiya, Malam Mubarak. To, mun gode, ka gaida mini sako, ka ce saƙon ya isa duk, ina godiya. Allah ya karɓa. Eh, mun gode sosai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, wa ke magana?
Akaramakallahu, kana magana da Habibu Musa Kashifi Arrafidi Kusfa Zaria.
Habibu Musa Alkashifi. Kannan Arrafidi kai.
Na'am.
Wai suka ce liddani la yajtami'ani rafidiyun wa haruriyun, wani karin magana ne wai da rafidi da hawarij ba su haɗuwa. Kai kuma nan gashi ka gwama ga kashafi. Haka suke cewa wai diddani la yajtami'ani, suka ce wai rafidiyun wa haruriyun, a samu wai rafidi da khawarij su haɗu bai. Kai ko na ga duka wa'annan alƙabu ɗin kiyoshin juna ne. To mu je.
Na'am. Shi sunan ai na sufaye ne.
Eh, ai shi ne ta kiyoshin juna ne.
Haka yake.
To, Allah ya ba da jagora.
Mun canza shi ya zama rafi.
Allah ya kyauta.
To muna amin, muna jaddada wilayan mu ga Ahlul Baiti.
Na'am.
Inuwan Allah ya tabbata ga
Rijalin Saƙifa tun daga Abubakar zuwa ƙarshen su.
La'anahumullahu la'ana wabila.
Da Aisha da Hafsa.
La'anahu Allah, la'natullahi alaihima.
Aisha da Hafsa.
La'natullahi alaihima. Na'am.
Ilahi aji.
Tayyib.
A karamakallahu, mun ji daɗin dawowan karatun sufaye.
Alhamdulillah, godiya ya tabbata ga Allah.
Wannan na Imam Mahdi.
Gaskiya ne.
Almuntazar.
Ayin salamullahi alaihi.
Lalle wannan karatu mun ji daɗin shi sosai.
Masha Allah.
Jiya ban kwanta ba sai da na ji duka.
Allah sarki, kuma gashi ya kai awa 1 da wani abu.
Da'iran mu na muminai na nan garin Zaria Fusfa. Muna miƙa jinjina. Muna kuma maka fatan Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ji kan tsohuwa.
Na gode.
Allah mata afuwa.
Ina godiya sosai.
Allah zai
Ka gaida mini su gaba ɗaya, ina gaida su, na gode sosai. Na'am.
Insha Allah.
To fi amanillah.
To na gode.
To mun gode. To insha Allah. Amin, amin. Mun gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Eh, Malam, kana magana da Ya'u Ado.
Ya'u Ado daga ina?
Kano.
Daga Kano. Na'am.
Daga Kano. Malam, muna mika ta'aziyya.
Na'am.
Da Hajiya Zulaiha.
Allah ya karɓi uzurinta. Na gode sosai.
Amin, amin. Allah ya kai ta gaban Annabi rahama.
Allah ya sa haka dan alfarman hijabin Zahara salamullahi alaiha. Ina godiya sosai.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Ko muna murna da Idin Kadir ku.
Haka za idul wilaya. Na gode sosai. Allah ya tabbatar da mu akan wilayan Ahlul Baiti.
Amin, amin, malam. Allah ya taimaka.
To amin, amin, gode. To fi amanillah. Mun gode sosai. Muna godiya.
Wucewar zaki.
Alƙalami da allo ba, ba ɗa'a bai saɓo ba, ba a san sanyi da zafi ba, ba iska bai gulabe ba zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wucewar
Alamul jabaruti mai girma, can an kalaci ‘yan girma, mutan bargo na rabbani, jinjina gun masu alfarma zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wucewar
Ba nesa an kawo da ruɗani, Allah ya ce ma manzona, ya bawa na muradina, ya zaɓaɓɓen halittuna.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Musa Shehu Musa Jos.
Musa Shehu Musa Jos.
Na'am malam.
Na'am.
Malam, muna jaddada mubayar mu ga Annabi da iyalan gidansa tsarkaka, amincin Allah ya ƙara
Allah ya tabbatar da mu akan walatu Ahlul Baiti.
Nan tsinuwa da la'ana su ƙara tabbata ga tsinannu la'anannu Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa da jirgin kaba'ira Mu'awiya ɗan Hindu.
Jujin kaba'ira ɗan Hindu, la'anahumullah. Na'am.
Na'am malam. Malam, muna mika saƙon ta'aziyar mu ga mahaifiyar malam da ta
To, na gode sosai. Amu, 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 ina godiya. Amu, ina godiya sosai. Allah ya karɓa.
Malam, alhamdulillah, malam, Allah ya gaskata ku maganan ku da kuke mana akan sufaye.
Haka ne.
Alhamdulillah malam, mun gode wa Allah, mun gode muku ku tsamo mu daga wannan halaka, wannan ramin halaka.
Wannan fadala ne na Allah.
Wallahi.
Fadala ce ta Allah, mutum ya zama a irin waɗannan lokutan da ke da fitintinu da abubuwan tsammani da kwaɗayi, ka tsaya bisa ga gaskiya yana da wahala. Muna ma Allah godiya da ya sa ya zaɓi mu, mu za mu yi wannan aikin bayyana ma muminai gaskiya, ko sun so ko ba su so ba. Kuma Allah ya saka muna juriyan, ba mu damu ba ko a zage mu ko a karɓa ko ga a karɓa, bai dame ni ba. Almuhimmu abin da nake so in faɗi abin da yake gaskiya ne, komi ta min na yadda. Wannan shine.
Allah ya ƙarfafa.
Amin, amin, na gode.
Malam, ai na cikin gida da na waje mai afkan dan malam ka muka duba abin da su na cikin gida, sufayen cikin gida na Shi'a, duk abin nasu ɗaya ne, dan sun naɗa wani jagoran su mu kamar mu a nan da suka ce in ƙayin ya tsaya, in ba su ga wannan jagoran a cikin tafiyar ba, ba za su bi ƙayin ba. To ai abin kamar ɗaya ne da na sufayen nan.
Dama irin waɗannan hanyoyi, waɗannan turhat, Irin wayannan turhati na albabiya sun batar da mutane da yawa. Babu wani, shi Allah bai da cilas, kuma babu wanda ke tsara ma Allah ga wanda za a yi. Idan kana jin shehinka ya cika ya tumbatsa, ka ce in abu kaza ya faru babu kaza, aikin banza kake yi. Ina ruwan Allah da kai, kai banza da yohi. Na'am, Allah ba ruwan shi da wannan, ba a tilasta Allah. Nagode sosai, nagode. To insha Allah, to insha Allah, gaida sauran mu'minai. Mun gode. Fi amanillah.
Rantsuwa na yi da girma na, in ba ka bazan halittu ba, waƙe ka cikin halittu na sai na ƙona shi ba tuba zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi.
Su biyar ne ke cikin haske tun.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Ya Sheikh, barka da dare.
A barka ka dai.
An wuni lafiya?
Alhamdulillah.
Ina mika saƙon ta'aziyya ta ga Sheikh da 'yan uwansa.
Ina godiya sosan gaske.
Allah ya ji kan Hajiya, Allah ya mata rahama.
Na gode, amu amu, na gode. Allah ya karɓa.
Saboda Ina miƙa ina ƙara jaddada kula ta ga Annabi da iyalan gidansa.
Na. Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Baiti.
Yawwa, tsinuwar Allah da la'anar Allah su tabbata ga Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa da magoya bayan su na jiya da na yau.
La'anahumullahu la'anan wabila.
Yawwa, in akwai tambaya ta guda ɗaya ya Sheikh.
To muna ji, malam.
Yawwa, game da irin wani aure ne da na ga ana ɗaura, kamar saurayi ne yana neman budurwa. Kuma sai wani abu ya gifta haka dai, a ce ya yi mata ciki, sai a yi maza a ce wai a ɗaura wannan aure a kai ta saboda kar mutane su fahimci me yake faruwa akan wannan al'amari. Yawwa, to shine nake tambaya game da matsayin irin wannan auren.
Auren kake tambaya?
Eh.
Eh, aure bai da iskali, amma wannan bai mai da ɗan ya zanna shi. Wannan ɗa ba ɗan shi ba ne, shege ne. Ba zai gade shi ba, ma'ana ɗan bai gadon uban, uban bai gadon ɗa. A gunmu ɗan bai gadon uwar, uwar ba ta gadon ɗan. Zaman kai ne yake. Ba auren ne da matsala ba. Muhawalan riskan da wanda ba da nasaba ga nasaban da ba tashi ba. Wannan nasaba Allah ya tsinke ta. Allah bai yadda ba da nasaban da babu sadaki da siga. Khalas.
Subhanallah.
Yawwa.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin, nagode. Nagode sosai.
Allah ya saka da alkhairi.
To ina godiya. To fi amanillah.
Ba kowai ya musun batuna ya abuka.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi.
Allah ya ce mazaɓaɓɓu ku shige a cikin hijabaina, hijabul izzi wal azama aka sa haiba ga Maulana zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi.
Na rantse an ƙure girma, duk sarki ya yi ɗan guntu, sansanin su a sha.
Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amin alaikum salam.
Wa ke magana?
Malam, barka da yamma.
Barka ka dai, wa ke magana?
Muhammad Siraji ne daga Kano.
Malam Muhammad Sirajo ina?
Muhammad Siraji.
Kano.
Gaya da Gaya, jihar Kano.
Gaya. To, akwai tambaya ne?
Eh.
To, muna ji.
Eh, akwai tambaya malam.
To, muna ji.
Game da tafsirin da kuka yi na wata sura a inda Allah yake cewa wallati yatina fahishata min nisa'ikum fastashhidu alaina arba'atan minkum. To malam, na ji ya fassara ayar da cewa hukuncin zina ne.
To kuma sai na ji wasu sun fassara da cewa hukuncin mace ta nemi mace ne. Sannan ayar gaba kuma wallazani ya'tiyaniha minkum, ita kuma hukuncin namijin da ya nemi namiji ne. Salamu alaikum.
Me kake so ka fahimta ko me kake tambaya akai? Me kake son ka gane?
Abin da yake tambayar shine, an ce wannan an shafe ta, da gaske ne ita shafe hukuncin zinan ce aka shafe ta, ko kuma dai hukuncin namiji nemi namijin ne?
Ina ganin ka faɗa ruɗani ne, ka yi haƙuri. In ka saurari karatun da na yi, rubutu ne na yi musamman a Suratul Nur. A nan ne kake maganan ko? Rubutu ne musamman na yi mai taken At-Tanwir bi Suratul Nur. A cikin mun ka kawo asalin abin da aka ambata na zina shine saduwar namiji da mace. Amma ta samu tawabe, daga tawabe ɗinta sun haɗa da maɗigo da liwaɗi, duk na jero su. Ka sake sauraren karatun da kyau, rubbama ishtibahi ka samu. Wani magana an shahe wannan, an shahe wannan. Malam, mu waɗannan shahe-shahen mun yarda da nasikh wal mansukh, amma ba da kamiyan da ahli sunna ta yarda da shi ba. Ayoyi da yawa da ahli sunna ke za'ama an shafe gun mu ba mu yarda da wannan ba. Ka sake saurare, ka san kana iya saurare abu baka gane ba ne. Shine nace ka sake saurare, saboda za ka saurare abu baka gane ba ne. Ka sake ji.
To shikenan, a tashi lafiya.
Na gode sosai.
A tashi lafiya.
To, na gode. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam, ba ma jin ka sosai, ka daga muryanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa ke magana?
Barka da dare.
Barka ka dai, wa ke magana?
Barka mu da wannan lokaci.
Barka ka dai, wa ke magana?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya Allah, kawai baka jin mu malam. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana?
Sheikh, kuna magana da Salisu bin Ali Arafidi.
Salisu bin Ali Arrafidi, daga ina?
Daga nan Yamai.
Niyami, Nijar.
Na'am.
Na'am. Barka da dare.
Yawa barka, fatan kun wuni lafiya.
Alhamdulillah, lafiya kalau.
To masha Allah, ya aka ji da haƙuri ya Ya sauran 'yan uwa?
Muna ta yi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na'am.
Masha Allah, ina miƙa wilaya ga Annabi da iyalan gidansa.
Na'am.
Da kuma bara'a da tsinuwa ga Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa, la'anahumullahu la'anan
wabila. Ahsantum shaykhana. Na'am.
Sheikh, ina da tambaya ni kwara ɗaya. A cikin huɗubar Gadir Khum wadda ta zo a Al-Ihtijaj na Ɗabrasi.
Na Ɗabarasi.
To a fakara ta farko wajen da manzo Allah yake a farkon huɗuban da yake gode ma Allah da yabonsa. Inda yake wa alhamdulillahi allazi ala fi tauhidihi wa dana fi tafarrudihi wa jalla fi sultanihi wa azuma fi arkanihi wa ahata bi kulli shay'in ilman wa huwa fi makanihi. To nan wannan wurin inda yake cewa wa ahata bi kulli shay'in ilman wa huwa fi makanihi. Sheikh, idan mun duba kamar bai yi daidai da abin da ahli sunna suke faɗin cewa Allah yana sama amma iliminsa yana tare da komai a ko'ina ba. Shine nake son ƙarin bayani.
A'a, wannan bai nuna ba Allah makani. La'akari da huɗuban ko bayanan, jerin bayani yana nuna a Zamowan ayyukan Allah sun bambanta da ayyukan bayunsa. Wannan wa huwa fi makanihi ma'anan, a bisa ga ma'ana, ba tare da tajawul irin nau da naka ba. Inda za mu san sama, ni da kai dole mu ɗaga mu cira mu bar ƙasa mu tafi sama. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne, haka ne.
Wani halitta wanda yake sama, idan yana son ya san abin da ke ƙasa, me zai yi? Zai yo ƙasa ne. Kenan a ma'anawiyan, a makaninsa ma'anawiyan, ba tare da ya yi jaula zuwa nan zuwa can ba, irin yadda halittu ke yi don sa kewayewa da sanin wani abu. Shi Allah ba haka yake ba. Saka wannan ba kamar yi ma Allah makani ba ne.
Na'am.
Ina fata Malam ya fahimce ni.
Masha Allah. Na'am, na'am, na'am.
Aha. Ma'anawiyan ne.
Ina godiya shi.
To, na gode sosai.
Na'am, na'am.
To, insha Allah.
Sai anjima.
To, sai anjima. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam, da Allah ba ma jinka, ka ɗaga sauti ka yi magana. Barka ka dai, wa ke magana?
Kana magana da Sa'ad bin Ali.
To, Malam Sa'ad bin Ali, barka da dare.
Yawwa, barka, da fatan kana cikin ƙoshin
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ya ƙoƙarin ku kuma?
Sai ko muna iya abin da muka iya yi.
To, ya ƙarin hakurin mu kuma na rasuwan Hajiya.
Allah ya yafe ma mamma.
To, Allah ya jaddada rahama.
Amin, amin, na gode sosai.
To, da farko dai ina jaddada wilayata ga Annabi Rahama da iyalan gidansa tsarkaka.
Na'am. Allah ya tabbatar da mu kan wannan Ahlul Bait.
Tsinuwar Allah ta ƙara tabbatuwa ga Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'ana wabila.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tsine musu albarka, ya da su da magoya bayan su, kuma Allah ya ƙara riko da hannuwan.
Na gode sosai.
Alfarmar hijabin Fatima Zahra.
Na gode sosai. Akwai tambaya ne?
Yawwa, to. A kwana biyu ne da
To, mun gode, mun gode Sa'ad bin Ali, muna godiya. Mun gode sosai. Na'am. To, insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na wa alaikum salam. Wa ke magana?
Wa alaikum assalam. Ya Sheikh, barka da dare.
Barka ka dai.
Ana magana da Aminu Abdulrahman daga Gombe.
Aminu Abdulrahman.
Ya aiki, ya
Alhamdulillah, Gombe.
Eh, na'am, haka.
To, Mun gode sosai.
haka sunan yake. Ana ya haƙuri mu kuma.
To, Allah ya girmama ladan mu.
Allah, amin, Allah.
Akwai tambaya ne? Akwai tambaya ne?
Allah ya gaisuwa ne kawai ne.
To, mun gode sosai.
Na miƙa gaisuwa ne kawai.
To, muna godiya Malam Aminu Abdulrahman. Ina godiya sosai, a gaida muna.
Ta'aziyya na rasuwan baba. Ubangiji Allah ya ƙara mata.
Amin, amin, Allah ya karɓi uzurinta. Mun gode da kulawa, a gaida mini sauran muminai. Insha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Rana, barka da dare.
Barka ka dai, wa ke magana?
Ana magana da Mustapha Abdullahi daga nan jihar Kaduna.
Mustapha Abdullahi, Kaduna.
Na'am.
To, Malam Mustapha Abdullahi.
Barka da dare.
Barka ka dai, Malam Mustapha Abdullahi.
Ina son yi amfani da wannan dama a saƙon ta'aziyya na zuwa ga Sheikh da aka yi kwana.
To, ina godiya sosai, Allah ya girmama ladan mu.
Allah ya sa mutuwa ya zama
Ba ma jin ka sosai.
Na ce Allah ya sa mutuwa ya zama hutu a
Amin, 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 Allah ya karɓa. Na gode sosai.
Na'am, Sheikh, tambaya na ne shine. Shin malamai da suke yin ma littafi suna iya yin rage wani abu, su ƙara wani abu ba ta farko?
Sai tambaya ta biyu. Akan Umar ɗan Khattabi. Kan Raziyatul Khamis. Maganan ne sun zo kaman guda biyu. Kaji an ce inda yake cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi qad ghalaba alaihi alwajh. Ko kuma inna rajula la yahju wa inda qawli Qur'an a kitabullah. Wanne ne daga ciki? Kowanne ina jin malamai suna faɗi, wani ya ce inna rajula la yahju, wani kuma ya ce inna rajula qad ghalaba alaihi alwajh. Shi ne ina tabbatar mutane maka. Sai ta uku.
Sai mi?
Wani basalafi.
Kace sai mi?
Wani basalafi. Na uku ne. Na biyun ta fita.
Mu je.
Da uku, wani basalafi ne yake tambaya na. Ya ji ina sauraron karatunka akan sufaye. Ya raddin da kai na da kake cewa idan aka taso Maliku ɗan Anas yanzu sai an koya mai malikiya.
Dan dai abubuwa da yawa sun karu da bai san su ba.
Yawa, inda kake cewa akwai abubuwan da suka faru shi yanzu in ya dawo sai an koya mai su. Shi ne yake cewa wani abu ne, ko yake tambaya na wani abu ne yanzu idan Maliku ɗan Anas ya dawo sai an gaya mai wanda bai san da shi. Su ne guda uku.
To. Tambayanka na farko cewa masu tahqiqin littafi suna ƙarawa su rage. Tahqiqin kan littafi yana da matsayi ƙwara biyu. Akwai tahqiqin da za a ma littafi, mawallafin littafin yana raye, kuma yana bibiya akan aikin da an kai ƙarshe, shine wanda zai dubawa ta ƙarshe. Ka gane?
Na'am, na gane.
To irin wannan yana da wahala haka ta faru. Amma irin littattafan da masu su sun mutu tun shekara 500, wani 700, littafin yana aje a wata maktaba, ba a ma ɗabba'a shi ba asasan. Ko an taɓa ɗabba'a shi a baya, an taɓa ɗabba'a shi ɗin, amma dai mai shi bai raye, ya bar duniya tun shekara 700 ko abin da ya fi. Ana yin wasa da irin waɗannan rubuce-rubucen. Hannun hiyana yana kai ga irin waɗannan rubutun su cire abin da bai musu ba. Ka gane? Wannan yana faruwa. Littattafai da yawa an ciccire musu wasu ababuwa waɗanda da akwai su, kuma ko ina akwai a duniyar sunna da duniyar shi'a duk ana yi. In wanga abu bai musu ba, su cire. Kana fahimta na?
Na fahimta, malam.
Zan baka wasu misalai. Akwai littattafanin da an san su da waɗansu mawaƙif na sarraha wata afdaliya ta Imamu Ali
Alayhi salam.
Alayhi salam. Sai a zo kaga wata ran wani bugu an cire. Ka gane?
Na gane.
Hakan yana faruwa. Bari in baka wasu abu biyu da na haɗu da su, da yawa ne, amma zan baka biyu. Akwai wani littafi na Sheikh Kashiful Gita, inda a wannan littafi yake magana akan Umar bin Al-Khattab.
La'natullahi alaihi.
Amin. Amma daga baya ɗaba'a ɗin Iran sai suka cire wannan magana ɗin. Ka gane? Saboda mawqif ɗinsu na ba sa son a taɓa rumuzu ɗin ahli sunna. Ka gane?
Akwai wani littafi da ake kira Alƙisasu Al'ajiba na Dastaghiv. A bugu na baya ya zo da wata ƙissa ta wani mai bautar addinin Hindu wanda shi ba musulmi ba ne, amma yana zuwa ne, ina ga ko tatbir ne ya yi ko wani abu mai kama da haka, tunda kissa shi na karanta sama ga shekara kusan 30 baya akalla. To sai yanzu da aka zo lokacin da ba a buƙatar taɗabiri, bugun da aka yi sai aka cire shi, aka cire wannan labarin. Saboda haka wannan yana faruwa ba kuma a ɓangare ɗaya ba. Duniya ahli sunnan suna yi, shi amma na yi, amma fa wa'yancan na siyasa suke irin wannan, in sun ga wani abu da ya shahi sukan Abubakar ko Umar a littafanmu suna cirewa yanzu. Dan ta kai hamma fatihu an yi wanda an ka cire ma Allahumma al'an awwala, Allahumma al'an al-awwal wa sani wa salis, duk akwai su, duk akwai wannan abubuwa. Amin, amin. Maganar da kake maganan cewa a waccan riwaya ta riziyatu yawmul hamis, wani wuri a ce inna rajul galaba alaihi alwaja, ko a ce innahu la yahjur, asalin kalman innahu la yahjur ne. Amma akwai abin da suke yi kama da wanga da ni faɗa ma. Na ɗaya, akwai riwayatu bil ma'ana. Akwai suke kira riwayatu bil ma'ana, kamar yanzu hadisin khulafa 12, ai in kan lura sigogi ta fuskoki lafuzza daban-daban ya zo da su. Wani wuri a ce imaman, wani wuri a ce amiran, haka ne? To wayannan gaba ɗaya ai lafazi guda manzo Allah sai sama ya gai, lafazi ɗaya gai. Wannan canjin da ka gani daga ruwati ne. Wani rawi yana iya riwaya bil ma'ana. Riwaya bil ma'ana shine canza lafazi, a ce ɗariq ya ce sirat. An gane? A ce sirat ya ce manhaj.
Na'am.
Ka gane abin da ke nufi? To wannan saboda haffafa nauyin kalmar da ahli suna so gane fa Umar bin Khattabi yayi kwaba fa, ya kafurta fa.
Ya gita.
E, a yawwa, domin ai na fassara ma'anan innahu la yahjur a wani karatun mu baya bai daɗe ba, wanda na ɗebo magana a cikin wani ta'aliki da mai muqamatu Hamadhani ne, ina ji Badi'u Zamani Hamadhani, ba waccan muqama ɗin ta Abu Zaidi ba.
Na'am.
To saboda haka girman kalman yasa ruwata ɗin ahli sunna suka ɗan fara rage mata kaifi, amma baya cutarwa tunda waccan innahu la yahjur ɗin tana nan. Mazance ya ƙare.
A wani
Da zance khalas, magana ya ƙare, saƙon ya iso muna.
Haka ne.
Na'am. To sai me man Mice ce?
Sai ta ukun. Wani basalafe yake ya ji ni na sauraron karatunka akan ɗan fashin imani.
Okay. Yawa sai kace ya ce babu abin da za a faɗa ma Maliku idan ya zo. Akwai, domin wanga zamanin ba zamanin, ka saurare ni, wanga zamanin ba zamanin Maliku ba ne. A taƙaice kawai, a zamanin Maliku akwai banki?
Babu.
Ya san banki?
Na.
Baitul mali ya sani.
Ƙwarai.
Yanzu ba akwai banki ko babu?
Akwai bankuna.
To kawai ta'annuti ne, hujjan za ta fi dubu in na tashi zana maka, zan kawo maka su da yawa, amma wannan misali na baka. Ina fata mala ya fahimce ni.
An fahimta.
Aha, abubuwa da yawa sun zo bayan Maliku, ga sunan birjik, la tu'ad wa la tuhsa. Kuma a Malikiya an ba su hukunci.
To malam, sai ta ƙarshe.
Mece ce?
Akwai wani malami da na ji yana cewa a duniyar Shi'a akwai a duniyar Imamiyya, duniyar mu kenan Isnai Ashariya. Ya ce akwai malamin da ya kawo cewa a Shi'a akwai ɓangaren da suke ganin a ma'asumai sun fi annabawa gaba ɗaya. Akwai kuma waɗanda suke ganin kuma a banda ulul azmi. Akwai kuma wanda suke ganin a ulul azmin ma, amma banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam.
Shine nake nufi.
Malam, Shi'a ba su saba ba akan cewa a imma alaihimu salamu, in ka cire annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, sun hidu wani mala'iki makusaci ko annabin da Allah ya aiko. Wanda kadai adde ya wuce su shine manzon Allah. Wani maganan wasu sun ce kaza duk aje ta gefe. Kuma wannan magana ba iya san rai ba ne, akwai nassi da Alqur'ani da manzon Allah wanda ke nuna wannan. Abin da sa ahli sunna ke inkarin wannan, ba su san suwaye a imma din ba ne. Ina fata ka fahimce ni, rashin sanin muqamati din a imma a wurin Allah shine su suke inkari. Kaji wannan?
Kuma malam, abin mamaki shi ne malamin fa yake cewa wai a littafin.
Ai malam, in ka fada hannun dan shi'an siyasa, ai sai ya halaka ma. Yanzu nake ce ma yan fashin imani, ai ka yi yadda kake gani, in ka ga zaki mai jin yunwa, in ka gan shi ya kake yi? Ba gudu kake yi ba? To wallahi ka gudu daga dan shi'an siyasa. Akan siyasa ka zai iya rushe maka addinin ka da aqida ka gaba ɗaya kan siyasa tai.
Haka ma suke yi.
Khalas.
Allah ya samu dace.
Amin, amin malam.
Allah ya ƙara imani.
Muna godiya sosai. To fi amanillah maulana.
Zikiri cikin hadara masu girma masu alfarma, duk wanda yake ku bai tsira zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Bayan sun shafe shekaru malala duniyar haske, su kaɗai ne ke ta yin zikiri, ba kowa duniyar haske zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Allah ya ƙage alƙalami sannan ya ƙage allonai, ya alƙalami rubuta min dukkan ƙadarar halittu na zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Alƙalami ya sami ruɗani, bai san me zai rubuta ba, ya faɗi yana ta suma la shekararsa 1000 yana tuba zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Dan Allah ya yi jinƙai nai sai ya ce to rubuta min, ba abin bautar da ba ni ba, ni kaɗai ne ban da mai jamin zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Ce Muhammadu annabin
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu ya Maulana.
Na Maulaka Hussein, ya barka da dare.
Ya barka mu da fatan an wuni lafiya.
Alhamdulillah, wa ke magana?
Kana magana da Abbas Shito daga jihar Kaduna.
Malam Abbas Shito, Kaduna.
Na'am malam. Da farko ina jaddada wilayata ga Annabi da iyalan gidansa tsarkaka.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Baiti.
Inuwar Allah su tabbata ga makiya Allah Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'anan wabila.
Na'am malam. Ya tambaya ta nan shine malam. Kamar yanzu an ije wani abu ba a dai tsarkake shi ba haka, an yi mai fitsari, kamar a misali a ce leda haka, ka san yanzu zamani ne za ga.
Ba ma jin ka. Ba ma jin ka. Malam, ina ganin layin ka ya tsinke ko? Ba ma jin ka, Malam Abbas Shitu. Layin ka ya tsinke. Ina ga sai ka sake muhawala marra saniya.
Su ne masana akan komai zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Sannan aka sami zamani da al'arshinsa mai girma. Rabbi yayi saman da ta yi ƙarko da ƙasa ta wanzu ɗamamma zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Yayi mala'iku sahun farko, sannan yayi annabawa nai. Shi'ar alina wajen dama, wasu zaɓaɓɓun halittu nai zaki.
Na'am. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Malam Abbas ne.
Eh, Malam Abbas.
Shi ne na ce kamar yanzu an samu wani guri dai haka, kamar a jeji haka, ko kuma a cewa a wani yanki da ya haka, to zamani ne kaga yanzu mutane suna yin fitsari ko a leda haka su jefar haka. To kaga ba a tsarkake wannan ledan ba. Sai ka zo yankin gurin haka, sai ka ga an yi ruwan sama dai sosai haka, to sai ka ga bai tafi da ledan ba. Shin wannan ƙasan yankin gurin ita mai najasa ne ko kuma ba a wannan matakin take ba?
To, na farko malam, duk wanda abin da kake yi, in hakan zai faru, za a gina shi kan zato na. Dan yalla ita ledar baka ganta da ainihin najasar ba, ji ne kake tana yiwuwa ta yada najasa, ko ba ka ba ne?
Na taɓa gani ne.
Ka ɗan saurare ni.
Already haka.
Ka saurare ni.
Na'am.
To in ya zan hakan ne, ba ruwan shari'a da duk wani abu wanda yake ta wannan fuska. Ana gina shari'a ne a bisa zahiri. To ko da a kaddara haka ya faru, Malam Shito, baka san cewa rana na tsarkake najasa ba? Idan najasa ta zamo ɗanya ce, rana ta daki wannan najasa, har wannan najasan ta bushe ya zama ƙasa ce ko ƙusoshi ko abin da yake na gini, irin wanda bai da ƙabiliya a wanke shi, to rana na tsarkake shi. To me iskali ga wannan? Sannan kai ka ce an yi ruwan sama, wace najasa ce kuma wadda za a daka ma ruwan sama ba ta tsarkaku ba? Sai in wurin nan gasibin wuri ne, in na gasabu ne shikenan, wannan wurin ko ba za a yi sallah ba. Amma in dai na ainihin najasa ne, ruwan sama yadda kai, ai zance ya kare kuma.
Haka ne ya wala.
To sai me?
Yawa, sannan sai a yi mana tambihi ilan su malam sun yi tsinkaye da abin da yake faruwa yanzu a garin Kano da malaman Ahlus Sunna haka, ma'ana ko abin nan Tijjanawa, akan abin da Sharif Al'alawi yake magana akan cewan Shehu Tijjani ba shine Katimul Auliya ba. Imam Mahdi ne Katimul Auliya. Gabaki ɗaya yanzu sai suka far mishi da zage-zage da muzantawa. Shine sai naka ga wani ana ce da shi Sheikh Abdul Fatahi a abin nan ɗan Bauchi ya fito yana maganan cewa mahadin 'yan Shi'a daban, na 'yan ɗariƙa daban. Shine sai na ji wannan mutumin naka wanda ya ka fito suna kare sufaye, Sheikh Tahir, yana faɗa mishi cewa ai gaɗin yana wai mishi faɗakarwa da jan hankali akan cewa ya bar faɗin waɗannan maganganu. Sai na ce to kaga maganan shi an kenan da ya musu magana suke kare su. Kaga yanzu sun fito sun ƙirƙiri sun faɗa cewa ba wannan abu ba su ba, ba daidai muke da su ba. Har wani yana ce da shi man Sheikh Abdul, ko a ce da shi Malam Abdul Alan Kanawi, Yana cewa shi har yanzu bai yarda da tafiyan Al'alawi shi dan Shi'a ne ko ɗan ɗariƙa ba, gwara ya fito ya bayyana cewa idan shi ɗan Shi'a ne ya ƙyale musu ayyukansu ya zo ya aikin gidan Shi'anci, idan ba Shi'an ba ne ya bayyana cewa shi ɗan ɗariƙa ne ya fito ya tijjaniyancin shi. Ina zaton su malam sun tsinkaya.
Na gane. To, na farko dai abin da zan gaya ma, ni soji ne na imamai kawai, ba ruwana da wata shasiya don kare ta da abin da ya kama da wannan. Ni sojin imamai ne kawai. In ka ga na buɗe baki ina magana, ba na kallon kowa sai a'imma alaihim salam, kuma ina iya taka kowa a kansu. Babu wani da adda wata alhormar da ban iya keta ta idan ya shiga hurumin imamai. Bash raye yake ko ya mutu. Saboda haka ni farkon maganan tun satin da aka fara, wallahi ban san an yi ba, sai bayan da na ansa tambayan ta wata fuska wadda bata fito gaba ɗaya abin da ke faruwa ba, amma a cikin daren na san me ke faruwa. Saboda TikTok na da wata ɗabi'a, kamar yadda ka sani, da ka ba da hankali ga wani abu ka kalle su karo maka. To nan ni gane abubuwan da ke faruwa. Saboda haka ni meye mawqif ɗin Al'alawi bai dame ni ba. Mu dai mun gaya musu cewa duk wanda ka Shi'an nan yayi ta ita ɗai, wannan dubarun ba su yi. An gane?
Na'am.
Kwatanci ba ya yi ma, aka ce wai kwatanci ba ya yi ma kyanwa ragama, sai in ga wuyan ta ga na baduku. Na tambaya wai duk wani ɗan Shi'an da yake ganin cewa akwai wata tsiya a Tijjaniya ko sufanci, ya faɗa mana abin da ke da kwai inda sufayen da babu shi a gun Shi'a. Na tambaya har yanzu ban samu ansa ba. Kusan abin da ke da kwai. To saboda haka abin guda na sani akwai, duk wanda yake neman mutane su dawa mai baya, ga su kware mai baya, baya iya irin wannan da'awar da muke yi, baya iyawa.
Tabbas.
Babu abin da ke sa su noƙe-noƙe, babu komi da ban san wata tsiya. Na'am, sai dai tsiyar, ba wani arziki da ke da kwai a gun Ƙadiriya ko Tijjaniya ko wata ƙungiyar sufiya wadda babu shi a Shi'anci, babu. In akwai a kawo min. Amma na yarda in kana son ka jayo muridansu kusa gare ka, kana son ya zama kana da yawan masoya ba maƙiya ba, irin wanda muka tara maka mu kullum, to sai ka yi wannan. Amma in dai ba wannan ba, babu wani abu da ɗan Shi'a yake nema raɗe ga 'yan ɗariƙa, ban san shi ba. In dai alkhairi na duniya da lahira la babu shi gunsu. Sannan abin da kake faɗa, ban cika magana irin haka ba akan rijal haka shakhsiyat, amma ni ma na ci karo da wannan wurin da yake nusar da Abul Fatahi Sani, amma ba haka ya kamata ya ba.
Sun ka ɗauki hagu maƙiya manzo da ya.
Ba haka ya kamata ya yi ba. Na farko mun sani can baya muna da mawqif da su, na ce ɓatattu ne, sun ce ba ɓatattu ba ne. To abin da ya kamata ya yi a irin wannan lokaci, irin su Sheikh Tahir Gurfa da su Sheikh Sid Bashir da ire-iren su, ya kamata su fito su ɗauki matsayi ɗaya cikin biyu. Ko dai su ce duk da cewa 'yan ɗariƙa suna da itiƙadin mahadinsu ba wanda muke jira ba ne, duk da cewa 'yan ɗariƙa sun yarda da cewa ko suna itiƙadi da cewa Mahadi alaihi salam zai zama muridin Tijjani ko zai zama ƙasan ƙasan almajirin Shehu Ahmad wani Inyasi, sai su ce to lalle ko sun faɗi haka ba ɓatattu na ba. Wannan shine sun biya haƙƙin da Allah ya ɗora a kansu na tabligi. Su ce ko sun faɗi haka ba ɓatattu ba ne, ko su fito su faɗa ma duniya ɓatattu ne. Amma duk wannan dubarun, malam, ba sa ɗauke musu abin da ke kan zimmarsu na gangancin da suka yi na ingiza Shi'a raɓuwa da jin cewa sufi shiryayye ne. A jira ne, za ni kai inda zan aje dalilai, duk wani dalilan Ba ƙarfi nake ba, zan ƙara aza waɗanda babu wani wanda ya isa wannan shi kowaye ya gurgusa wa'annan dalilan na ɓata na sufiya a shi'ance, in Allah ya yarda. Saboda haka, Allah cikin malam, muna ma Allah godiya da ya ba mu jur'a ta in mun ga gaskiya mu bi, mu kuma gaye ta ko akan waye. Mun gode ma Allah kuma da Allah bai sa mu neman jah alfarma ga wasu ba. Mun yarda duk abin da gaskiya ka min na ɗauka, wallahi na yarda. Komi za ta min na yarda, ta haɗa ni da kai, ta raba ni da kai. Amma in sai na yi matumasanci da kwana da kelewa da kanikanci ga aƙida don ka zan tare da ni, kada Allah ya haɗa mu har abada. Wannan shine maƙiƙina. Saboda haka yana ga kamar lokaci ya kawo jiki, ba za mu ba ku bonus ɗin lokaci ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul: طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور، والسلام alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Karatun sufiya kuma in Allah ya yarda gobe ma za ni dasa, insha Allah. Gobe da ƙarfe 9 na dare za ni sake ɗora karatun sufiya, saboda kwanukan Ashura suna zuwa. Zan so in samu mu yi zama aƙalla uku zuwa huɗu kamin kwanukan Ashura su kama. Saboda haka in Allah ya yarda gobe akwai karatun sufiya ƙarfe 9 na dare, in Allah ya yarda, mu haɗe da ku akan layi zama na 20. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wuta da aljanna makoma ne ga bayu nai zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi
Muka zo a alamin zarri ya tattara duk halittu nai. Allah nan ya yi kiran farko ya kiraye dukan halittu nai zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Alastu bi rabbikum qalu, ka tabbata shugaban kowa. Su biyar ɗin nan da ke haske taki sun ka riga ya duk kowa zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Suka amsa bala ga rabbani, Allah ya aza su kan kowa. Annabawa sun ka zo na biyu bayan shi'ar su ba kowa zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Ga alƙawali akan bayi, amanar Rabu mai girma. Allah ya kira yi sammai ne, sama tacce ta yi mata girma zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Aka ce da ƙasa kina ɗauka, tacce afuwar karabbani. Kalli ma dutsen ga mai ƙarfi a ranar ta kiyaye rauni zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Jahili mai kutsa ruɗani ɗan adam ya ɗau amanar tan, amma san bai kiyaye ba, ya warware alƙawar tuntun zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Amanar Rabbi gun bayi su ne ‘'ya'yan ma'aikina, bisa dukkan annabawa ne da mala'iku masoya na zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Allah ya ɗora alƙawali kan Muhammadu na gaban kowa, mai wulaya alimi na biyu ya zanci lasa akan kowa zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce.